Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare ku a cikin wani sabon shirin na Himma Matasa. Idan dai masu kallonmu na bibiyar mu a cikin shirin, shirin Himma Matasa shiri ne ke taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi rayuwar matasa maza da mata. Kama daga ɓangare na farko, ɓangare ne na sana'o'i domin dogaro da kai, sai kuma ɓangare na biyu, ɓangare ne na ƙungiyoyin matasa masu zaman kansu. Ɓangare na uku kuwa ɓangare ne na matasa masu aikin sa kai a unguwanni. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake fatar kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin. A yau a wannan mako shirin Himma Matasa yana tare da shugaban ƙungiyar matasa masu koyar da sana'o'in hannu ta jihar Zamfara, wato Zamfara State Young Entrepreneurs a Turanci, Alhaji Malam Kabiru Husaini. Masu kallon mu, tare da shi za mu kasance, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku bayani ko shimfiɗa ta farko a cikin ɓangare na shirin, a yau shirin Himma Matasa yana karɓar bakuncin ƙungiyar matasa masu koyar da sana'o'in hannu da ke nan jihar Gusau a babban birnin jihar Zamfara, inda muke tare da shugaban ƙungiyar, wato Malam Kabiru Husaini. A cikin rakiyar Malam Kabiru Husaini waɗanda suka rako shi, muna tare da sakataren ƙungiyar, wato Malam Nura Abdullahi, da kuma darakta social media na ƙungiyar, Malam Nafi'u Lawal Albayan. Malam Kabiru, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Malam, barka.
Ya ƙoƙari?
To, alhamdulillah.
Masha Allah. A wannan ƙungiya taku ta matasa masu koyar da sana'o'in hannu ta jihar Zamfara, shin yaushe aka kafa ta?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. A taƙaice wannan ƙungiya an kafa ta 6 ga watan 12 2019. Ta fara aiki a wannan lokaci. Tun daga ranar da aka fara kafa wannan ƙungiya tana aiki har wa yau, insha Allahu, da kuke kallon mu a wannan kafa ta gidan Gamji TV, insha Allahu ta'ala.
Na'am. Mun ji tuta an kafa ta a shekara ta 2009, yanzu muna shekara ta 2021. Kaga kenan a ƙungiyar ta shafe shekaru kusan nawa za a ce?
Shekara 2.
Shekara 2? Shekara 2.
Shekara 2, 2019 muka fara.
Ok, 2019. Masha Allah. Mun ji kafa ta. Shin menene ya janyo ra'ayinku na kafa wannan ƙungiya?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi tambayar ka, wannan ƙungiya an kafa ta ne domin tallafa ma matasa da kuma hidda mu a cikin ƙangi na bauta da muke ciki. Kamar yadda ka yi tambaya, kusan idan muka dubo da la'akari da duniyar da muke ciki a halin yanzu, duniya ce wadda ta zama global world, wato an samu ci gaba ta fannuna daban-daban. Ba zai kamata matasa su zauna kara zube ba, matasa su zauna su dogara kawai ga siyasa da aikin gwamnati da sauran abubuwa. Muna buƙatar ci gaba, muna buƙatar zama creators domin mu kawo ma jihar mu ci gaba, domin mu kawo ma tattalin arzikin jihar mu ci gaba. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya sa muka zauna muka yi dibo muka ga cewa ya kamata a ce mun samu ma jihar mu wasu ayyuka waɗanda insha Allah ta'ala idan matasan mu suka riƙa, za mu kai wata rana za a yi alfahari da jihar mu, za a yi alfahari da ƙasar mu. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya sa ka jawo ra'ayinmu domin kafa wannan ƙungiya.
To Malam Kabiru, kasancewar dukkanin tafiya da aka ƙirƙira ko aka kafa akwai abin da Bature ke ce ma target, ma'ana manufa ko abin da ake so a cimmawa. Shin a nan da she mun ji wannan ƙungiya kusan yanzu shekarar ta 2 da kafa, an kafa ta a shekara ta 2020 da shekara ta 2019, yanzu muna shekara ta 2021. Shin menene manufar kafa ta?
To, alhamdulillahi, masu kallonmu da masu sauraronmu, wannan ita ce gaba wadda ya kamata mu yi cikakken bayani ga al'umma, tun daga al'ummar jihar Zamfara har al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, har duniya gabaki ɗaya.
Kafa wannan ƙungiya ko kuma manufofin kafa wannan ƙungiya suna da yawa, amma dibo da la'akari da lokaci za mu ɗauki muhimmai daga ciki. Idan muka duba ƙasarmu a yau, babu wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya kamar harkar tsaro. Ita ce babban abun da yake ci mana tuwo a ƙwarya. To wannan ƙungiya daga cikin aims and objectives ɗinta, babban manufarta shine taimaka ma harkar tsaro. Domin abu ne sa ce haka nan, idan kai dibo da la'akari da dukkan waɗanda suke gudanar da matsaloli na harkar tsaro, za ka ga matasa sun yi yawa ciki, waɗanda ba su shekara 25 zuwa 30 ba. Idan dai an ce matashi, mun sani tun da har shekara 40, 40 da wani abu, dukkan kana cikin wayan matasa. To mun samu matsaloli na rashin ayyukan yi. Matasanmu sun tashi kara zube. Zaka isko cikin unguwanni ana majalisu, a zauna a yi hira, a zagi ɗan siyasa, a zagi malamin addinin musulunci, a zagi wancan dattijon, wacce in ta biyo a kalle ta a zage ta, a yi mi a yi mi, duk matsalar sana'a ce. Idan da za a kai keeping ɗin mutum busy, bai ma da lokacin da zai zauna ya wani zage-zage, balle har ya wani tunani wanda zai ɓata mai tarbiyya ta ko kuma ya gurɓata mai tunani ne da zai tunani ya je ya haddasa wani abu na matsaloli da za su cutatar da al'umma ko kuma su kawo illa ga jiha. Idan kai dibo da la'akari da rashin aikin yi ga matasa da sauran al'umma, shi ya jefa mu ga cewa har in yi guri ko wani abu na cewa zan iya ɗaukar makami ko wani abu in ce in cutatar da ɗan uwana wanda kila za a bani wasu 'yan tsirarun kuɗi. Gurin kowa ne, muna da tabbaci daga mu har waɗanda wannan abu yake faruwa, ba su da wani guri kamar su zauna da iyalinsu, su zauna da 'yan uwansu, su yi hira, su ji daɗi, su tashi su watse. Amma saboda la'akari da ba su da ayyukan yi, tun daga lokacin da sun ka tashi ba su samu wani dama wadda za a ce ga wata sana'a da suka yi ba, a'a, ga jari, ga wani abu wanda ya sa za su dogara ga kansu, shi ya ba mu matsaloli. Da shekara 20 da sun kauce ko 40 an samu mataki na koyar da matasa sana'a, mutum ba zai kai wani bagire wanda za a ce har zai ɗauki makami ko wani abu ba ya yi amfani da shi wajen cutata ma ɗan uwan shi ko kuma tayar da hankali ko tayar da gari ko wani abu. Wannan ita ce abu na farko da ya sa muka dibi cewa ya kamata muka wannan ƙungiya. Manufa ta biyu shine idan ka duba yanzu a halin da muke ciki a ƙasashenmu, musamman game da matsaloli na tattalin arziki, mun samu rangwame a matsala ta ƙasa tun daga jiha har ta ƙasa da tattalin arziki. Jihar Zamfara Allah ya albarkace mu da albarkatu daban-daban, amma ana amfani da su wajen ma a kashe mu domin a yi amfani da su a ɗiba a tahi. To ba su a gaban mu ba. Idan da za mu zo mu koyar da al'ummar mu sana'o'in hannu su dogara da kansu, da za mu cimma wata matsaya. Idan ka duba jihohi da dama, idan ka je a fannin kasuwanci sun ci gaba sun wuce. Za a ga yaro ba zai ma tsaya ya kula da gwamnati sai ta zo ta taimaka mishi ba ko wani abu. A'a, zai lura da kanshi, zai hita ya samo ya dawo, ba zai zama liability ko kuma ya zama ma gwamnati wani mataki wanda zai tsaya ya ɗauki waya ya zagi gwamnati, ya zagi wancan shugaba, ya yi mi ya yi mi. Idan yana samun abun da shi zai reni kanshi, za ka ga cewa insha Allah ta'ala ba zai zama mutum wanda zai zama cikin mutane masu zagin shugabanni ba, masu ba da gurɓataccen tarbiyya, idan an aje waya can ya ɗauka. Alhamdulillahi, ƙarƙashin tattalin arziki, ko da yaushe ina ba da wani misali na cewa a kusan ni yana daga cikin fanni na karatun tattalin arziki. Wani research na ƙasar India, lokacin an samu hatsaniya ta economic crisis da sun ka samu, sun tara different philosophers, ya za a yi solving solution na economic crisis da yake fama da ƙasar, Matsalar tattalin arziki da yake fama da ƙasar.
matsalar tattalin arziki.
A kowane masani zai tashi, wannan ya ce gina kamfanona, wannan ya ce kaza ga gwamnati, wannan zai ce kaza. Sai wani intelligent professor ya tashi ya ce small scale business enterprises yana da amfani matuƙa ga ƙasa. Idan da za a taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa, ƙananan masu sana'o'in hannu su tashi, wata rana za a zama jihar ta ci gaba. Alhamdulillahi, gwamnatin jihar India ta bi wannan abun, kuma da yadda Allah sai da India ta kai ta kafa makaranta wadda wasu agogo menene zaka isko yara ka yi. Sai da wannan wata ta mallaki jirgi wanda take harkokin kasuwanci ƙasa daban-daban, suna samun kuɗin shiga wanda ake gudanar da wannan abun. Zaka isko ƙasashe daban-daban, zaka isko wannan seat na mota, ka isko mata cikin gida suke yi. Menene technology? Ba wai ba za mu iya ba ne. A'a, idan muka ce sai gwamnati, to ba za mu iya ba. Amma mu idan muka zama za mu zauna mu ƙirƙiro abu da kanmu, insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Daga cikin manufofin wannan ƙungiya akwai yanzu musamman jihar mu ta Zamfara, za ka ga cewa akwai 'yan gudun hijira da dama.
Da suka baro garuruwansu, suka baro ƙauyukan, suka baro dukiyar, suka zo jihar Zamfara, suka zo cikin garin Gusau misali suka zauna, ko kuma manyan birane na local government ɗinsu. Idan kai la'akari ka duba, sun baro dukiyarsu, sun baro gonakinsu, sun taho cikin wata al'umma da ba su da wasu sana'o'i. To idan aka ci gaba da yaya haka, za su kama tunanin muna ganin ana ba da miliyan 30, miliyan 10, miliyan kaza, ah to ni ma bari in riƙa bindiga in shiga daji mana. Amma daga lokacin da aka shiga cikin su aka koya musu sana'a, aka bi masu hannu da shuni, aka bi gwamnati ta tallafa musu sana'u, in Allah ya yarda za mu shiga cikin insha Allahu top 10 na ƙasashe waɗanda suke bugun gaba da arziki, suke bugun gaba da dogaro ga kai. Kaɗan daga cikin manufofin wannan ƙungiya, saboda dibo da la'akari da lokaci, amma muna da manufofi daban-daban domin hidda matasa daga cikin ƙangin bauta, domin tallafa ma matasa da sauran al'amura.
Na Malam Kabiru, duk waɗannan bayanuna da kai na shi na ɓangaren da ya shahi inganta matasan, ku a matsayinku na ƙungiyance, ƙungiya ce mai kamar yadda na gani kuma na ji, ƙungiya ce masu koyar da matasa, koyawa matasa sana'o'i a hannu. Shin a nan jihar Zamfara, wa'inda ɓangarori kun ka ɗauka na koyar da matasa sana'o'in hannu, wani irin shiraruwa kuka ƙirƙiro da su domin horar da matasa da kuma koya musu waɗannan sana'o'in hannun?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce kowace ƙungiya ko foundation yana da target ɗin da yake yi. Daga cikin target ɗin wannan ƙungiya ko da nasarori da muka samu na wannan ƙungiya yanzu haka, ina gaya ma
Kafin mu kai ga nasarori, ai wannan ne, ai za mu zo kan nasarorin.
To ina baka tabbaci da gaya ma cewa yanzu haka ƙungiya kacokan tana da magazine wanda insha Allahu ta'ala nan gaba kaɗan za ta hidda shi na target na sana'a 50 wanda za ta yi koya a cikin jihar Zamfara.
Shin kun koyar koko za ku koyar?
Gusau Local Government. Za mu koyar insha Allahu ta'ala, ba a koyar da su ba.
Ba ku koyar ba. Yanzu amma dai yana cikin abubuwan da kuka so ku gabatar da al'umma.
Yana cikin target ɗin da muke da shi 2021 to 2022, in Allah ya yarda. Kuma da yadda Allah za mu, in dai mutane suna bin mu musamman ta kafar sada zumunta, za su ga waɗannan ayyuka. Insha Allah ta'ala za mu koyar da mutane kan tsarin da muka tsara. Idan muka koyar da kai sana'a, za mu ɗauki tallafi mu baka. Ba za mu koyar da kai sana'a ba mu ƙyale ka kara zube. A'a, idan muka koyar da kai sana'a misali ta ɗinki, za mu ɗauki abun sana'a ɗinki mu baka. Wataƙila ma idan muka baka, za mu bibiye ka lokaci bayan lokaci. Idan muka ka riƙe kana da buƙatar zamanantar da abun, ƙila mun baka tela ɗaya ɗaya wagga taka taka, muka kana buƙatar zamanar da abun saboda ka riƙe abun, za mu ɗauki industrial misali sai mu baka. Daga lokacin ƙungiya ta yi takarda a doka ta mallaka ma wannan abun, hakkin ka ne, kai zaka je ka bi abin da zaka ci da kanka da kanka domin ka taimaka ma kanka, taimaka ma iyalan yan uwanka, ka taimaka ma mahaifiyarka. Daga cikin tsarin da muka yi, kamar misali na yanzu irin wannan waya da muka da ita yanzu za ka ga ta yi yawa ga al'umma. Za ka isko local government ɗinmu misali nan Bungudu, sai sun zo Bebeji sun yi gyaran waya. Za mu iya zuwa garin mu koyar da gyaran waya mutum 10 watakila, mu buɗe musu shago, duk wani abu da yake da nasaba da gyaran waya mu buɗe musu, mu sa su ciki wata 1, 2, 3, 4 muna supervising ɗinsu.
Shin Malam Kabiru, wannan ƙungiya a ta takaitu ne a jihar a Gusau babban birnin jiha, ko kuna da wasu rassa a ƙananan hukumomi? A jihar Zamfara muna da ƙananan hukumomi 14. Shin a Gusau ɗai wannan ƙungiya take ko akwai rassa a sauran jihohi?
To alhamdulillah, kusa amsar da zan baka shine yana daga title na ƙungiya, don mun kira ta da Zamfara Young Entrepreneurs, don haka jihar Zamfara, amma dai coordinator ta da manyan shugabanninta suna cikin Gusau. Abin da ya samu muka kira ta da muka ba da rank na coordinator saboda ƙungiya akwai ta wata jiha, kamar kawo ta ne muka yi jihar Zamfara domin ci gaban jihar Zamfara.
Akwai ta Kaduna ko Kano ko Sokoto?
Eh, Akwai ta jihar Sokoto da suke take su ma da Sokoto Young Entrepreneurs, wanda sun tahi a duniyar ci gaba, wanda mu ma muna fatan mu tahi haka. To alhamdulillah, da muka kira wannan coordinator, idan muka je local government muka kafa wannan ƙungiya muka koyar da sana'a, za mu nemi sarkin garin domin ya ba mu matasa masu jini a jika waɗanda za su iya riƙewa domin mu ba da wannan riƙon ƙwarya. Idan muka za su iya, za mu je mu ba da su ma coordinator da sauran mukamai domin riƙa wannan abun. Daga cikin shirarwan mu akwai ziyarar sarakuna na gaba ɗaya 14 local government da muke da su. Insha Allahu lokacin bikin sallah za mu ziyarce su, mu sanar da su ayyukan mu, kuma su ba mu dama da santa cikin garin su mu zo mu koyar da sana'a, kuma domin su ma matasan garin a ba mu su su zo mu gina su Domin sai dai ya zama muna headquarter, amma su ma can suna da waɗanda ke gudanar da abun.
In na fahimce ka, masu kallon mu ko in sun fahimce ka, a ƙananan hukumomi kuna da coordinators. Gaba ɗaya an riga an ƙaddamar da coordinators ɗin, ko kuna kan yin aikin ne yanzu?
To alhamdulillahi, muna kan yin aikin. Shi foundation ba za ka ƙaddamar da mutum ba lokaci guda. Amma daga lokacin da ita babbar ƙungiya ta fara gudanar da programs ɗinta, programs sun ka gudana, sun ka kankama, mun ka je cikin local government ɗinka mun ka yi, mun ka ɗauki coordinator mun ka baka, to da yadda Allah ka san za a iya. Amma yanzu an ɗauki coordinator an baka, wani zai sashantar da abun. Amma idan muka je muka koyar da sana'a, muka ba da tallafi, insha Allah muka ɗauke ka muka ba coordinator, za ka riƙa.
A matakin jiha, a matakin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau inda kuka fara, shin za a iya cewa kuna da membobi nawa?
To a halin yanzu wannan ƙungiya tana da kusan memba 20 wanda suke da rijista da ƙungiyar, wanda daban-daban muna samun kiraye-kirayen waya, muna samun 'yan uwa abokai da suke zuwa suna cewa suna son shiga.
20.
Za mu dibo hankalinka, duk da yake muna da doka ta cewa ba za mu ma rijista a matsayinka da ɗan ƙungiya sai kana da wata sana'a ta hannu. Wannan ƙungiya yana daga cikin doka.
Yanzu idan mutum bai da sana'a, ba wata rijista da za ku
Sai dai ka zo a koya ma wata sana'a.
Amma ba dai ka shiga cikin ɗan ƙungiya ba.
A ƙungiyance. Idan ka koyi sana'a sannan sai ka zama ɗan ƙungiya, saboda muna son ka taka ma ƙungiya wani role wanda kai ma za ka ba da tallafinka na sana'a, za ka ɗauka abin da muhimmanci.
Malam Kabiru, a matsayinka na shugaba, sai in tajin kana faɗin cewa in kuka kai wani mataki da kuke so, akwai tallafi da za ku bayar, akwai da za ku bayar da wanda kuka koya sana'a. Irin waɗannan abubuwa na tallafi da wasu abubuwa da kake kira, abubuwa ne waɗanda suka shafi kuɗi. Dukkanin haika da za a tafi da ita ta ƙungiya ce ko ma ta komi ne ko ma ta wani abu ce, a wannan lokaci, a wannan ƙarni da muke ciki, kuɗi suna gaba-gaba. Su ne a kashi 90 cikin 100 na ayyukan, na abubuwan da za su tallafa domin ganin an tahiyar da ƙungiyoyi kamar yadda suke. Shin ta yaya kuke samun kuɗin shiga har kuke ƙoƙarin idan kun taimaka ma waɗannan matasa ku tallafa musu?
To alhamdulillahi, wannan shine babbar tambaya kuma babban abin da ya kamata a ce muhimmai da hankali a kai. A halin yanzu maganar nake yi ma, daga cikin abin sa muka sa ka'idar sai kana sana'a hannu domin ka tallafa ma ƙungiyar. A halin yanzu dukkan wani activities na ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya ke ɗaukar nauyi.
Ta yaya?
Da aljihunsu. Saboda ina da sana'a, misali yanzu ni ina sana'a ɗinki. A halin yanzu sana'a ɗinki nake yi. Ba wai misali ba, ni sana'a ɗinki nake yi.
Kai maɗin tela ne.
Ni tela ne yanzu a haka. A cikin sana'ar ɗinki da nake yi, idan na je na yi ɗinki na samu 2000, ina ɗaukar 1000 in ba ƙungiya domin gudanar da ayyukanta.
Masha Allah. Amma kana ganin irin ɗan ba da 1000, 2000 duk za su kai kuɗin da har kake kiran ku yi tallafi?
Ina yi ma misali ne, yanzu an samu wani duniya ci gaba, idan har za a samu wasu wai a jebo ko kuma a samu wasu malians su cire naira 10,000, 20,000 su ba ƙungiya, ina ga kai da zaka taimaka ma al'ummarka?
Haka.
Kai da zaka taimaka ma al'ummarka dan ka cire naira 20,000, 10,000 ka ba ƙungiya domin gudanar da aiki. Wataƙila yanzu muna da yara masu ɗinkin hulluna, na mun tara yaro 20 mun koya mai ɗinkin hulluna. Mai girma sakatare na wannan ƙungiya ya ɗauki nauyin yaro 10, zai sai musu zaren hulla da kayan ɗinkin hullar. Abu ne wanda ba abun mamaki ba ne. Muna ganin yara ƙanana yanzu suna cire naira 50,000, 20,000 suna bayarwa ga ƙungiyar da za su je su yi get together ko wani abu, balle ni da nace zan taimaka ma addini na, zan taimaka ma al'ummata.
Kwarai ku. To a matakin ku nawa nawa kuke, koko dai duk abin da Allah ya hore ma zaka iya bayarwa a duk wata ne koko a sati?
To a bamu da wani limit wanda za mu ce gashi mun azama ɗan ƙungiya, saboda yau da kullun wani muna laluri daban-daban. Dukkan abun da Allah ya hore ma za ka iya ɗauka a duk sadda ka tashi ka yi ma ƙungiya. Idan program ya sha gabanmu, za mu tara meeting mu sanar da shugabanni, to program ya shiga gabanmu, kuma za mu kashe kimanin kaza, mun yi budget. To don haka mi muke gani, wannan zai ce ya bada kaza, wannan zai ce ya bada kaza, wannan ya ce ya bada kaza. Idan target ɗinmu muka samu 50%, za mu ga to ya za a yi, kila sai mu tara members ɗinmu. Cikin members ɗinmu mun san akwai wanda buƙatar taimako yake yi, sai mu tara members ɗinmu mu kira wane da wane da wane wanda muka ganin za su iya, su ma za su ba da tallafin su. Idan suka ba da tallafin su, alhamdulillahi, a haka za mu haɗa. Muna da wasu jajirtattu tun daga malamai da ma'aikatan gwamnati waɗanda su ma manyan mutane ne, waɗanda idan za mu faɗe su yanzu an san su a matakin jihar Zamfara. Suna taimaka mana sosai su ma cikin aljihunsu, dukiyarsu, iliminsu, tunaninsu, kai har da lokacinsu.
Masha Allah.
Za su sa lokacinsu.
A dai a halin yanzu Ka yi magana cewa waɗannan ƙungiya ce wadda ta haɗaka da matasa masu sana'o'i daban-daban. Kai kana ɗinkin tela, Kai tela ne.
Tela. Na'am.
Bayan ɗinkin tela, waɗanda sana'o'i kuke yi a cikin wannan ƙungiyar? Ma'ana matasan da ke cikin wannan ƙungiyar, waɗanda sana'o'i suke yi? Kai yanzu kai mun ji kila kai kana ɗinkin tela. Ba za ka iya gaya muna?
To, alhamdulillahi, kaɗan daga ciki, kamar mai girma sakataren wannan ƙungiya yana da harkar fenti, kuma yana bugun gaba da shi ga duk inda za a shiga daga nan har Abuja. Yana iya zuwa wurin harkar fenti ya yi fenti.
Wurin harkar fenti.
Kaga wannan mataki ne na sana'a. Alhamdulillahi, ina da director media na wannan ƙungiya wanda photographer ne kuma editor ne kuma masani ne a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kuma ina sanar da mutane cewa yana da reshe ne a nan Hira da Kwaɗi, ɗan filin Nuhu, opposite da kazo masallacin Garba Cindo. Idan ka je Rambo kuma yana da shi ma wuri wanda nan ne main office ɗinsu, Rambo Media da opposite da GT Bank. Idan ka je dukkan wani abu na editing zaka same shi, zai yi ma shi a jihar Zamfara, wanda a yanzu matakin yana da online media TV, wanda yana ɗaya daga cikin manyan gidajen TV na Zamfara waɗanda ke gudanar da waɗannan abubuwan. Daga ciki ina da masu sana'ar snacks mata, kamar yadda ban ce ma ban gaya ma matsala ta mata ba. Muna da masu sana'ar snacks, muna da saƙa, muna da sana'o'i daban-daban waɗanda 'ya'yan ƙungiya ne, waɗanda yau idan an tashi za mu koyi. Muna da mai gyaran waya Mansur, wanda yanzu muna da target na insha Allah ta'ala kamin sallah za a buɗe katafaren shago wanda za a koyar da sana'a ta gyaran waya ɗaukacin gaba ɗaya jihar Zamfara, wanda da yadda Allah ina baka tabbacin duk jihar Zamfara babu wani shago da zai taka matsayin wannan shagon. Don wannan shagon an yi mai tsari na mataki na yanzu misali bebeji suna rufe wurin su ƙarfe 6. To wannan shagon zai wani abu, wani ya fara gyaran waya bai gama ba, lokaci yayi, zai iya zuwa wannan shago ya sai ticket wurin mu. Duk wani injin da zai yi gyaran waya za mu mallake shi wurin, zai zo ya biya lokaci ya gyaran waya ya tashi ta haya ta. Wannan shine source of income inda muke tunanin zai shigo ƙungiya, kuma zai taimaka wa masu gyaran waya, zai taimaka wa al'umma. To muna da masu sana'o'i walda menene daban-daban. Don haka ba mu da haufin yau in za mu koyar da make up ko wani abu, muna da duk waɗanda za su yi su, kuma 'ya'yan ƙungiya ne, kuma sun ba ƙungiya kansu fi sabilillahi.
Masha Allah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kai tsaye muna cikin shirin nan na Himma Matasa, kuma a yau muna tattaunawa ne tare da shugaban ƙungiyar matasa masu koyar da sana'o'in hannu ta jihar Zamfara, wato a Zamfara State Young Entrepreneurs da ke da reshe a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, mai suna Malam Kabiru Hussaini. Masu kallon mu, sai ku za mu je hutun takaitaccen lokaci, albashi idan muka dawo a wannan shiri zai dora. A dakace mu. Malam, barkan mu da dawowa. Malam, kamar yadda muka yi magana kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka muna bayani kan irin ayyukan wannan ƙungiya da kuma su kansu kuna da target na kila koyar da matasa sana'o'i nan da wasu 'yan lokaci. Shin tun da kuka fara kafa wannan ƙungiya taku har ya kawo wa yanzu kusan shekara 2 da kafa ta, wa'inda nasarori kuka samu?
To alhamdulillahi, kusan in ce ma wannan ƙungiya ta samu nasarori ɓangare daban-daban. Babban nasarar ta samu tun daga ranar da aka fara zama ko kuma aka fara shawara na kafa wannan ƙungiya, daga lokacin da aka yi magana tunani ya zo da nasara ce 100%. Sannan ita shi rayuwa na yau da kullun, kamar da muka sani, mu jihar Zamfara muna bugun gaba da addinin musulunci, musamman da shari'a. To duka abin da za mu yi, za mu yi shi a matakin shari'a na addinin mai da ya tsara muna, domin wannan ƙungiya tana koyar tarbiyya kacokan. A bayan kammala komai, mun yi tunanin ziyartar malaman addinin musulunci, domin su ne mataki na farko da za su fara ba mu.
Ziyara na cikin nasarorin da ƙungiyar ku ta samu?
Kwarai ku, domin wajen wannan ziyarar mun ziyarci irin Malam Tukur Sani Jangebe, Malam Umar Kanuma da Malam Abubakar Sodangi, wanda a lokacin da muka gwada musu da wannan ƙungiya sun gudanar da addu'o'i da shawarwari da jin daɗin su da cewa wannan abu gwamnati ya kamata a ce tana da tsarin, amma yau an samu matasa suna da wannan tsarin. Wannan babban nasara ce ga malamin addinin musulunci ya toha ma albarka a cikin al'amarinka. Daga cikin nasarorin da muka samu, ba mu taɓa tunkara abu ba Wallahi muka samu matsala ta tun da mun ka fara kafa wannan ƙungiya. Dukkan program ɗin da muke tunani da mun tunkari mai irin wannan sana'ar, da yadda Allah za ka ga ya ba mu goyon baya 100% ya ba da kai ne. Matsala ta kuɗi ko wani abu, dukkan abun da muka ɗauko za ka ga da yadda Allah ba mu gama shi, ba mu cimma abun nan sai mun samu mun kai ƙarshe ne. Yana daga cikin nasara, kamar yadda tsarin addinin mu ya tsara mana zana abu. Zane yana daga cikin nasara na kowane abu na rayuwa. Da haka wannan ƙungiya bata ai komai sai ta zana komi, kuma dukkan mataki na zanen da ta bi za ka ga za ta cimma nasara.
Akwai plan.
Muna da plan. Don haka dukkan matakin da mun ka hau sai ga nasara. Tun daga members ɗinmu, tun daga shugabanni, tun daga matsala ta kuɗi, tun daga matsala ta lokaci, za ka ga da yadda Allah, insha Allah, duk abin da mun ka taka za mu samu nasara a kai.
Malam Kabiru, kana ta kiran nasara nasara, kasancewar shi a lamari na rayuwa duk abin da aka ce akwai nasara nasara, ana samun nasara, to yana tare da ƙalubale. Duk ƙungiya ce, kamfani ne, masana'anta ne, gwamnati ce, wani da dai abubuwa da dai da sauran da dama sukan tafi. Idan a samu nasara akwai ƙalubale na rayuwa. Shin wannan ƙungiya a matakin ku na jiha a nan Gusau, waɗanda ƙalubale kuka fuskanta tun da kuka kafa ta har ya kawo wa yanzu?
To alhamdulillahi, dukkan rayuwa zaka isko akwai ƙalubale a cikinta ga dukkan tahiya. Gaskiya kusan zan yi ma wani albishir na cewa zaka ga ƙungiyoyi da dama suna da ƙalubale da dama, amma mu sai Allah ya takaita mana shi ƙalubalen mu saboda watakila ikhlasi da Allah ya duba muna.
Ko?
Babban ƙalubalen da muke fuskanta a wannan ƙungiya bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Babban ƙalubalen mu shine matsala ta mutane, tun daga members har shugabanni.
Ba ku da wani platform da kuke ko social media da kuke kiran kuka bayyana wa mutane irin ayyukan ku da ƙungiyar wanda za ku samu a biyo ku ko ana neman ku?
Eh to, shi mataki na abu shi ka ba da dama a biyo ka. A duk lokacin da ka ce za ka hita ka biɗi mutane, wani zai shigo da wata manufa. Amma kamar wata magana da Bature yake yi, ya ce, me yake cewa, ya ce "A lot we can do so little, but together we can do so much." To mutum ɗaya ba zai yi abu ba, amma dai ko da mutum ɗaya biyu ne, idan kuka jajirce za ku yi aikin mutum 50. To idan ka ce za ka hitar da ƙungiya wai ka ja wancan, ka ja wancan, ka ja wancan, za ka fuskanci ƙalubale da yawa. Wani zai shigo da wata manufa, amma a lokacin da kake a hankali a hankali, wancan na fahimci wancan yana da zai ba da, zai taka role kaza, wancan zai taka role, zan jawo shi in zo in zauna da shi mu yi magana.
A gurguje.
A haka zaka ga zaka haɗa members ɗinka, kuma a haka mu muka haɗa shugabannin na ƙungiya, membobi suka ta kawo kansu. To da ƙalubalen da kace shine na lokaci. Gaskiya muna samun matsala wani lokaci ta lokaci, duk da alhamdulillah muna bugun gaba da cewa ƙungiyar mu na daga cikin abin da take ba da muhimmanci lokaci. Amma zaka ga mutum zaka gaya mai ko kamar text, wani sai ka kira shi ta waya. To ina kira ga mutane, dukkan ka tsinci kanka ga foundation ko wani abu, ka yi ƙoƙarin ba da lokacinka. Shine babban muhimmanci mu shine kalubalen da muke fuskanta.
Bayan lokaci, an yi lokaci ɗaya za a ce shine ƙalubalen ku?
To babban kalubalen mu shine source of income. Muna using da ilimin mu domin samo source of income na ƙungiya. Idan ka ce zaka dogara ga wani, to akwai matsala. Amma zuwa yanzu na gaya ma muna da target na samun mu ƙungiya source of income ɗin
Malam Kabiru, mun ga irin waɗannan ƙungiyoyin da yawa a jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya, ƙungiyoyi da za su ci domin dogaro da kansu da kuma taimaka ma matasa. Ƙarshen da sai a ga suna bugewa zauren 'yan siyasa ko gidajen 'yan siyasa. Me kuka shirya ma ƙungiyar ku gami da fuskantar irin waɗannan matsalar?
To alhamdulillahi, satin da ya gabata ko kuma kwana 2 ko 3 da sun ka wuce, mun je wurin mai martaba Sarkin Gusau, mun gabatar da mubaya'an mu, wadda zan ƙara maimaita ma wannan kalmar yau. Da kai da ni da masu kallo na su shaida cewa wannan ƙungiya ta je gaban Sarkin Gusau, ta tabbatar mai da cewa ya shaida, Allah ya shaida, mala'ikun Allah su shaida, wallahi ba mu kafa wannan ƙungiya don mu mu samu ba. Dukkan abin da za mu samu, Allah zai koro wani abu wanda za mu kashe shi. To don haka ba mu kawo wannan ƙungiya don mu samu, mun kawo wannan ƙungiya don ci gaba. Don haka kai ɗan jarida ka shaida, wallahi Allah ya shaida, mun kawo wannan ƙungiya domin ci gaban al'umman mu da jihar mu.
Malam Kabiru, ba mu da lokaci, a gurguje, idan za a iya, kuna da adireshi ne wanda za a iya neman ku a shiga wannan ƙungiya ko kuwa?
Kwarai, muna da ofis kacokan wanda za a same mu, wanda kamar da ma bayani a nan cikin hira da kwaɗaɗɗen hilin Nuhu, kamin ka kai cocin kwano, Muna da shago kacokan na Albayan, wanda a nan ne dukkan wani abu na ƙungiya muke gudanarwa.
Wani
Kuma idan zaka biɗe mu wurin, zaka same mu. Akwai nambobin wayan mu, akwai komi na idan duk wata gudunmuwa da kake iya ba wannan ƙungiya, muna maraba tun daga tunaninka, iliminka, hankalinka, lokacinka. Muna maraba da kowa, tun daga masu kuɗi, 'yan siyasa da kowa.
To masha Allah. To Malam Kabiru, saboda ƙwarewar lokaci sai in ce mun gode. Da fatar shirin Himma Matasa ya gaito ka nan da shekara 3 mu ji ina wannan ƙungiya ta zamo, ko ina ake ciki, ko wani irin kuma ci gaba aka samu. Muna godiya sosai. Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Malam Kabiru Hussaini da shugaban ƙungiyar nan ta matasa masu koyar da sana'o'in hannu da ke nan Gusau, da ke da reshe a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taimaka min wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin akwatin talabijin ɗinku, ni da na shirya na gabatar. Masu kallon mu, za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook, Instagram da sauransu, domin ku rubuto muna tambaya ko fatan alheri, ko kuma neman ko kuma tambaya ko fatan alheri a wannan lambar da ke makale a akwatin talabijin ɗinku. Naku a kullum Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.